Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Kantakile kashi na 8. Aisha, me yasa kike wahalar da zuciyata ne gaba ɗaya? Uncle Isiyaku ya tambaya. Me yasa kike walakanta soyayyata? Wallahi ƙaunarki nake yi tsakani da Allah, fata na ki zama matata. Kande ce ta ce ka daina kwaɗayin zuciyar da ta riga ta saka wani. Ba na wahalar da kai ba kuma na gudun soyayyarka, sai dai tsoron kada ka faɗa tarkon daga ƙarshe ya zame maka matsala. Ki bar ni na gwada tawa basirar, kuma kin fi kowa sanin matar mutum kabarinsa. Me yasa ba za ki bar ni na nuna tawa basirar ba? Ta ce to uncle, kamar dai yadda ka so. Plus ina buƙatar Nobels gobe, zan taho maka da kuɗin. Ya ce a'a, ki bar kuɗin. Kada soyayya ta taɓa min karatu saboda zan iya rabuwa da kowanne akan karatu. Ya ce to shi kenan, ai kayan islamiyyar suna yi miki kyau, kar ki damu. Ta ce to shi kenan, na ƙaraso gida, bye bye. Ya ce bye dear. Shigarta cikin gidan ta tarar da Mama Farida tana shan rake, ta gabanta ta wuce ta ƙarasa ɗakinta bayan ta cire kayan makarantar ta shiga kicin domin girki. Bayan Farida ta dawo daga lecture, su Momi ta gani a ɗaki ita da Firdausi. Mom na dawowa. Ta ce mom na dawo. Ya ce ta ce sannu, dama jiran ki nake yi. Ba komai nake so na gaya muku ba illa abin da zai amfane ku a taƙaice dai kun ga ku ‘ya'yana ne. Ina kuma fatan ku samu miji na gari. Amma ga mazaje nan masu hankali da tarbiyya. Ta ce haka ne momi. So ina so kuma ku ɗan dinga gayu kuma kuna ladabi, ko Allah zai sa su ce suna son ku, kun ga ai 'yar gida. To momi, haka ne, za mu fara daga yau. Yauwa ‘ya'yana. Bayan Kande ta gama abinci, wanka ta je ta sannan ta ƙara duba littattafanta. Wajen 9 ta tuna ba ta gyara wa Haruna ɗakinsa ba. Sauri ta yi ta miƙe domin gyara masa. Tana shiga ya miƙe cikin masifa ya matso dab da ita. Tun yaushe kika dawo daga makaranta? Ta tsaya tana in ina. Ya ce gaya min mana. Tun 6 na dawo. Cikin ina ta ƙara siye maganar. Yanzu ƙarfe nawa? Ta ce ƙarfe 9. Cikin wani mugun kallo irin na Haruna ya ce kin raina ni kenan ko? Ba za ki dinga daraja ni ba. Inda Hamza ne jikinki yana rawa za ki yi masa tunda kina son shi. Wani muguwar faduwar gaba ce ta saukar mata duk ta duburburce. Wallahi mantawa na yaya, ban gyara maka ba, ka yi haƙuri. Ai haƙurin ne ya sa na ce inda Hamza ne da tuni kin yi masa. Wallahi ba na son uncle, ba na son shi, ko magana cikakkiya ba ma yi. A cewar ki ba son shi. Ni ma ai nan ba da daɗewa ba zan yi aure, matata ta gyara min tunda ke ƙanwata ba ki gyara min ba. Idonta kawai yake kalla yadda ya yi wuri-wuri, a hankali sai hawaye. Ta ce to bari na gyara maka. Ya ce ki je, ba na so. Ta ce don Allah ya kai haƙuri. Ki je ki yi wa wanda kike so ko kuma ki yi wa Hamza. Jikinta babu ƙwari, wani mugun kuka ta saka ba shiri, ta wanke fuskarta ta fita da zama ta yi kujerar da ke kallon Hamza.
Tana cikin cin abinci Haruna ya fito ya ce, "Firdausu, zo." Tuni Kwande ta ƙware, Hamza ne miƙo mata ruwa ya ce, "Karɓi." Amsa tai tana kallon idon yaya Haruna, su yake kalla. Firdausu kuwa cikin murna ta miƙe. Hajiya da ke faman murmushi burin ta zai cika. A hankali Hamza ya ce, "Sai da safe, sista." Ita dai kallo kawai take bin sa da shi. Da safe za ta tafi makaranta ta ga Haruna a gate. "Ina kwana yaya?" Ya ce, "Lafiya. Na manta ban gaya maka ba, iya tana neman ka." Ya ce, "Ai da Hamza ne da tuni kin gaya masa." Ita dai bata ce ƙala ba ta tafi makaranta. Bayan an tashi daga makaranta suna tafi ita da Nafisa ta ce, "Wallahi Uncle Hamza ne takura min da kallo da shishigi." Ta ce, "Ki ce tun yanzu ya kamu da sanki. Allah ya kiyaye, me zan yi da shi?" Nafisa ta ce, "Oho muke, sai gobe." Suka rabu ta ce, "Okay." Tana isa gida Hamza ya ce, "Aisha." Banza ta yi masa. "Ga Nobels na siyo miki." Cikin fara'a ta juya ta ce, "Da gaske?" Ya kaɗa kai alamar e. Haruna ne ya shigo ya ga sai murna take yi ba ma ta san yana nan ba ta ce, "Na gode, uncle." Tana isa gida Hamza ya ce, Tana isa Hamza ya ce, "Aisha." Banza ta yi masa. Hamza da ke faman murmushi ya ce, "O, wannan ƙanwar tamu akwai rigima." Haruna ya ce, "A'a ba, ka ce rigima take yi maka." Murmushi Hamza ya yi ya ce, "Kamar yadda ka faɗa." Hakan ya sa Haruna ya ce, "Good," sannan ya shiga ɗaki tare da waya kiran Amira a waya. "Haba sweetie, kwana biyu, lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Ta ce, "Me yasa na kira ka baka amsawa?" Ya ce, "Ina busy ne shi yasa kika ji ba na amsa kiranki. Amma ka bar zuciyata cikin tunani, ko laifi ne maka?" Ya ce, "Ki kwantar da hankali, ba komai. Jikina ne kawai nake jin ba daɗi. Zan kira ki." Cikin baƙin ciki ta kashe wayar. Firdausu ce ta shigo ta ce, "Barka da yaya." Ya ɗaga kansa ya ce, "Me ya faru?" "Indomi na dafa maka da zobo, ka fito ka ci." Tsoro-tsoro take ji kada ya ce baya ci. Cikin kisa ta ce, "Yaya, bai kamata kana zama da yunwa ba." Ya ce, "Okay, to shi kenan, shige mu je." Tunda Kande ta shiga ɗaki littafi take ta faman karantawa, kiran sallah shi ya katse mata karatun. Miƙewa ta yi sannan ta yi alwala tare da sallah. Yunifom ta saka sannan ta fito domin tafiya Islamiyya. Fitar ta falo ke da wuya ta ga Haruna da Firdausu a zaune suna ta hira. Haruna ya ce, "Sista, wannan indomin taki da daɗi take." Cikin rausaye ido ta ce, "Zoɓon fa?" Ya ce, "Shi ma ya yi daɗi." Kande ce ta yi tsaki sannan ta bar gidan. Tafiya take yi har ta isa makaranta. Malam Jabir ne ya fara karɓar hadda suna gamawa. Fatima ta ce, "Ƙawata, ya na ga duk ranki ke ma yawa ɓaci?" Rayuwa Fati, wallahi zuciyata ce ta faɗa son wanda baya son ta. Ke kuma garin ya Allah ya baki kyau ga ilimi, ki dinga kwaɗayin kasancewa da wanda baya son ki. Ai bari ki ji, kowane ne ya ce yana son ka to masoyinka ne. A duk lokacin da na gan shi da wata Fati hankali na mugun tashi yake. Ki daina damuwa da wanda baya son ki, ki damu da wanda ya ce yana son ki, ko ba kya son shi a hankali za ku saba. Ta ce, "To shi kenan, zan ƙoƙarta na ga in zan iya." Firdausu ce ta hau sama a guje tare da rungume momi. Momi tana, "Momi ya fara suna." A hankali, kada dai ki daina, ki ci gaba da jarrabawa. Ki dinga nuna mai kulawa. Ta ce, "Okay momi, bari na tafi makaranta, ina da lecture." Sallama ake yi Mama Farida ta yi tsaki. Ta ce, "Lafiya kika zo kika tsaya min a kai?" "Makullin motar Daddy za ki bani, zan tafi makaranta." Ta ce, "Ba zan bayar ba, ki zo ki kwata in kin isa." "Ke kin isa?" Cewar Firdausi. Ɗakin ta ta shiga ta ɗauko makullin.
Na ɗauka na ubanki ne, sai ki kwata. Ta nufi mota. Farida ta ce, ai da uban naki zan haɗa ki. Tunda aka taso Kande ita kan take zuba ido ko za ta ga Uncle Isyaku, amma shiru, hakan ya sa duk ta ji ba daɗi. Ta ci gaba da tafiya can sai ta ji an ce amincin Allah ya tabbata a gare ki sahibata. A tsorace ta juya ta ce ai na yi fushi sai yanzu za ka zo. Ya ce I'm sorry my dear sister, my dear sister na yi wa assignment. Haka ta ƙara tambaya ta dangane da hadda, ta haddace farkon Suratul Kahfi, wai na kawo mata hadisi ni kuma hadisi ya kwanta mini. Ta ce ayya an karɓo daga Anas bin Dardai, Allah ya ƙara yadda da shi. A gare shi ya ce, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haddace ayoyin 10 farko na Suratul Kahfi to za a kare shi daga sharrin Dujal. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Sannan cikin wata ruwaya ita ma daga Muslim cewa duk wanda ya haddace ayoyin 10 ƙarshe na Suratul Kahfi shi ma za a tsare shi daga Dujal. Amma na gode, Allah ya ba da ikon haddacewa. Amin. Aisha me yasa baki da waya? Ya mata tambaya ta ce ba a siya min a gida ba. Kina son na siya miki? Ta ce ana gode. Ya ce me yasa kike gudun karɓar abu a wajena? Hakan yakan sa na ji wani iri fa. Ta ce wallahi ba komai kawai dai na ce ka bar shi ne. Ya ce to ai shi kenan. Bye bye na zo gida sai an jima. Ki mafarki na mai daɗi. Dariya ta yi ta shige gate kawai. Tana shiga falo ta tarar da Mama Farida sai karkaɗa ƙafa take yi ko kallonta ba ta yi ba ta wuce. Ke Kande, ba da ke nake magana ba? Wannan kira haka ko gongo ba za ta yi min kiran nan ba. Ta ce dala malama ki je ki ɗora abinci kuma ki haɗa mango juice. O ‘yan ƙauye har an san mango juice lallai kin samu waje. Za ki je ki ɗora ko kuma sai ranki ya ɓaci. Ranmu dai ya ɓaci. Kallon ki zan dinga yi kina gayan magana. Ba fa zan zauna ba. Lallai Kande kin raina ni. Raini ne yaushe kuma ai na daɗe da raina ki sai dai ki yi sori. Ɗaki ta shiga ta canja kayanta sannan ta shiga kicin ɗin. Ƙarfe 6 Baba ya dawo Mama Farida ta haɗa masa gaskiya da ƙarya duk ta gaya masa. Nan ya fito a fusace yana kwala Momi kira. Dadi wannan kiran haka sai ka ce wanda aka yi ma wani abu. Dadi wannan kira haka sai ka ce ba lafiya. Firdausi ta ce wallahi ni ka ban tsoro. Nan Firdausi ta ji ya ɗauke ta da wani mari kafin ta ankara ya ƙara mata wani. Mama Farida ta ƙara fashewa da kuka. Alhaji har haɗawa ta yi da iyayena fa ta zaga. Wannan shine na farko na ƙarshe. Kada ki ƙara zaginta in ba haka ba wallahi sai kin bar min gida. Momi ta ce haba Dadi. Ya ce yi min shiru malama. Dama yake kike sa su kowaccen ku ta shiga taitayinta. Farida mama matata ce kuma ina son tafiye da ku. Firdausi da ke riƙe da fuska kasa magana ta yi. Kande kuwa kicin ta koma tare da faɗin akwai wani ma a nan gaba. Wajen ƙarfe 9 Hamza yana falo ya kalli Farida ya ce, Sista me yasa ba kwa tafiya da Aisha makaranta? Wai kan da kake nufi? Ya ce eh, Allah ya kiyaye na tafi da wannan 'yar ƙauyen. Oh, haka za ki ce? To shi kenan, ni sai na dinga kai ta ai. Ta ce kamar ya? Ya ce kamar yadda na faɗa. Kande da aka samu Nobel luf kake jin ta a hankali ta ji an turo ƙofar ɗakinta. Uwata ki je ki dafa wa antinki ti. Dadi da kanka banda ka ai da yi ka turo a kira ni. Ya ce ba komai gobe ma zan siyo miki waya ma. Ta ce na gode Dadi bari na ɗora maka. Da safe bayan ta gama aikinta makaranta ta wuce.
Jarabawar yau ta yi zafi. A hanya ta ga wani kanti ta shiga ta siyi mayafi sannan ta ƙarasa gida. A waje ta tarar da Haruna ta ce ina yini ya ce lafiya lau, in kin shiga ki turo min Firdausi. Wani irin kallo ta yi masa sannan ta shiga falo. Ke Firdausi ki je in ji wancan mutumin. Ba shi da suna? Ta ce ban sani ba. Firdausi ce ta ɗaga hannu za ta mari Kande ba shiri ta riƙe hannun Kande ta wanka Firdausi mari. Nan ta lailayo wani ashar. Ni kika mara? Nan dambe kaure faɗa suke sosai har sai da Haruna su Momi suka zo sannan aka raba su. Kande ta ce banza banza mai faɗa akan namiji. Akan yaya za ki shaƙe ni ko kina tunanin ina son shi ne? Me zan yi da shi? Sha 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 mara hankali. Makarantar da ake zuwa amma an ƙi a nutsu a san an girma. Haruna ne ya daka mata tsawa ba shiri ta fit ɗakinta ta shiga. Firdausi sai bambami take yi tana ku bar ni na je na ci ubanta na ga wane ne gatanta. Mama Farida ta saka dariya ta ce ku bar ta ta je in dai Kande ce dukan tsiya za ta yi mata. Momi kina gani ko? Kina ganin abin da suke mun ko? Ta ce shige mu tafi malama. Kande da ke zaune kan sallaya Hamza ya shigo tare da sallamarsa. Amsa masa ta yi a sannan ya samu waje ya zauna cikin murya mai daɗi ya ce, Aisha Filis za ki aure ni? Aure? Malam fitar min a ɗaki bana son ka bana ƙaunar ka bana kuma tunanin zan so ka. Aisha karki min haka wallahi ina ƙaunar ki ba zan iya misalta yadda nake son ki ba. Amma don Allah karki min haka. Mamaki ne ya kama ta gaba ɗaya a ranar. Ƙarfe 1 na dare suka fara jin bindiga, 'yan fashi ne suka hauro gidan. Kande da jikinta duk ya kaɗa tana jiyo ihun su Daddy sai ji ta yi Firdausi ta ce akwai akwai. Faɗa abin da za ki faɗa ko na fasa miki kanki da bindiga. Cikin tsoro ta ce akwai wata a can ɗakin. Ji ta yi an ce Elisu je ka ka fito da ita. Cikin Kande ne ya ƙara kaɗawa sai kuka take. Lokacin da aka fito da Kande gaba ɗaya cikinta ya kaɗawa yake. Mama Farida da ke faman kuka Elisu ya wanka mata mari. Kowanne a cikinsu sai rawar kyarwa yake yi. Me kuke so ku faɗi abin da kuke so wallahi zan ba ku. Ya ce ubanka muke so. Ka ƙara magana sai mun faskara maka kanka. Wayyo Daddy don Allah kada ku kashe shi. Elisu ne ya saka ƙafarsa ya tankaɗa Farida nan ta faɗa a sume. Ka rubuta mana cek na miliyan 2 yanzun nan. Cikin rawar ɗari ya ce yana ɗaki zan ba ku fiye ma da haka. Cikin rawar ɗari ya ce yana ɗaki zan ba ku yanzu. Suka nuna Kande da hannu ke jiki maza maza ki ɗauko ki je ki ɗauko na ce. Gudu gudu sauri sauri rarrafe haka ta ƙarasa ɗakin Daddy. Cek ɗin ta ɗauka sai ga dabara ta faɗo mata. Wayar Mama Farida ta gani nan da nan ta ɗauka sai ga shi ba ta haddace lambar ya Haruna ba. A hankali ta tuno lokacin da Amira take faɗo mata nan ta fara saka lambar ta ƙarasa ta kasa gani ta ƙarshe da ƙyar ta samu lambarsa. Kusan 20 miss call bai ɗauka ba tana cikin ajiye wayar kenan ya kira. Hello yaya 'yan fashi a gida. A guje ta ƙarasa falo. Mari ya sakar mata shegiya mai kama da alade. Rubuta mana ko mu harbe ka. Daddy yana cikin rubutawa sai Kande ta katse shi. Daddy kada ka ba su ka bari su kashe mu haƙƙin rai ma ya ishe su. Allah ya yi muku ni'ima ya yi ku musulmai amma kuna mugayen ayyuka ba kwa tsoron ranar haɗuwarku da Allah. Murna da annashuwa sun tabbata ga mutumin da tunanin hisabi ya hana shi tara dukiya ta hanyar haramun. Wallahi kuɗin nan ba zai muku albarka ba.
Ƙarasawar take da wuya ya buga mata wata gora, nan da nan ta sume a wajen. Jiniyar 'yan sanda ce ta katse kowa, nan da nan suka shigo, tuni suka fita da 'yan fashi guda biyar suka cafke. Suna fita Momi ta ce, "Wayyo Allah, mun gode maka." Mama Farida ta fara cewa, "Haruna wa ya kira ka?" Ya ce, "Kande ce." Ai Kande ta daban ce, cewar Dadi, ku duba lafiyarsu. Ranar kwanan zaune aka yi, Haruna yana kan Kande har ta farfaɗo. Sannu Kande. Ina suke take tambaya, ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu wanda suka taɓa." Wani zafafan hawaye ne ya cika mata ido, ta cikin zuciyarta kuma tana faɗin, dama haka za su kasance ita da Haruna, dama haka za su kasance. Menene na kuka kuma, babu abin da suka yi maki? A hankali ta ce, "Zan sha ruwa." Ɗauko mata ya yi, ta ɗaga hannunta za ta karɓa, ya ce, "Bar shi na baki kin ji." Wani zafafan kallo take yi masa, shi kansa sai da ya ji wani iri a jikinsa. Miƙewa ya ce, "Sai da safe." Kamar ta ce kar ya tafi, sai kuma ta shiru. Da safe Dadi yana falo, kowa yana zaune banda Kande tana ɗaki a kwance. Haruna, taya Kande ta kira ka a waya? Ni dai na ji ta kira ni kuma da muryarta, amma ban sanya aka ta kira ni ba. Mama Farida ta ce, "Ai Kande ta daban ce, yanzu ta yiwu lokacin da aka ce ta ɗauko cek ne." Firdausi ta ce, "Koma dai menene, Allah ya tseratar da mu." Momi ta ce, "Alhaji ya isa haka, an yi na farko an kuma yi na ƙarshe, bambancin da kake nuna a kan ‘ya'yana. Wallahi na gaji, in ba haka ba sai mu rabu." Haruna ya ce, "Subhanallah Hajiya, ai bai dace ba." Firdausi ta ce, "Mom, ai dama kina da kuɗinki, sai ki siyi gida." Za ki mun shiru ko kuwa? Mama Farida ta ce, "Ƙiris nake jira ki tafi na bararraje. Dalla kama kanki wacce bata san harkar arziki ba." Kande da ke faman shirin makaranta tana gama ta fito sanye da yunifom ta gaida su. "Ba za ki huta ba Kande? Dadi wa ek ba za mu fara kuma ƙarfe 8 za mu shiga." Firdausi da Farida sai faman hararta suke har ta fita. Tafiya take cikin nutsuwa, hango wata mata ta yi sai kuka take yi tana ambatar ta shiga uku. Hankalin Kande ne ya tashi. Matsawa ta kusa da matar, wata kuɗaɗɗiyar atamfa ce a jikinta, sai jaririyarta, kana ganin ta kasan ba a yaye ta ba. Baiwar Allah, me aka yi miki kike kuka? Namiji ɗan zakara ne, ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Wallahi ba zan zauna a cikin gidan ba sai dai. Haba baiwa Allah, wannan maganganun masu tsauri duk banza fa, komai banza dai mijinki ne. Kaɗan ma kika ji wallahi daga ya shigo. Kaɗan ma kika ji abin da yake min. Daga ya shigo ban gama girki ba, kuma wani lokacin ‘ya'ya sun yi min yawa dole na yi ƙazanta, kuma ba na gyara masa ɗakinsa. A lallai sai na zauna ina tarairayarsa sai ka ce jaririna. Wacce soyayyar zan yanzu girma ya ja, shi ne ya ce kishiya zai ƙara har da mari na don na zage shi. Ta ce, "O ni Kande baiwar Allah duniya ce, yanzu don rashin sanin daraja da kimarki ta ‘ya mace shi ne kika fito kina ambatar kin shiga uku? Me yasa kuke jawo kanku masifa da bakunanku ne? Idan bai yi miki kishiya ba me zai yi miki?" Kamar yaya matar ta tambaya. ‘Ya'yanki ne, ke kika haife su, in baki kula da su ba wa zai kula da su? Ki yi musu tarbiyya, domin kuwa tarbiyya ta gari ita ce ribarki a rayuwa, kuma su amfane ki sannan al'umma ma su amfane su. Ke kina mace ma sai an ce ki gyara jikinki ki yi tsafta, ba ki san tsafta tana sanya ƙauna da soyayya a cikin zukatanmu ba? Idan aiki ya yi miki yawa ki samu almajiri mana ko 'yar aiki. Dubi kayan jikinki, ko ₦5 bana tunanin za a siye ki.
Ya kamata ki zama mai haƙuri, mai kamun kai, mai zurfin tunani, domin rashin zurfin tunaninki ne ya sa ba ki gane mijin yana son ki ba. Ki dinga sallah kina neman yafiyar mijinki. Cikin murmushi ta ce, yaya sunanki? Ta ce, sunana Aisha, ana ce min Kande. Idan maganar da na yi miki ta ɓata miki rai, ki yi haƙuri kuma ki cire son zuciya ki dubi maganata. Wallahi Aisha ke ta daban ce, na gode na kuma ji daɗin maganarki. Da gida zan kai ƙara amma yanzu na fasa, komawa zan yi domin na gyara aljannata. Ta ce, ba komai, bari na tafi. Lokacin da ta isa makaranta ba daɗe da fara jarabawa ba ka ta shiga ta fara tata. Ba ta da gida ba sai misalin ƙarfe 5 na yamma. Ta yi wanka ta ɗauki wani kayan da aka siyo musu ta saka. Shuɗiyar doguwar riga ce amma irin ta roban nan masu bin jiki. Tana cikin ɗaura ɗankwali ta ji sallama. Kujerar girma, kujerar ɗaukaka tare da ta tsare. Ta tabbata gare ki ƙanwata. Ba ta san lokacin da ta yi numfashi ba ba tare da sunkuyar da kanta. Yau ce rana ta farko da ta taɓa jin ta ji daɗin kalamansa. Farida ta kira ni, ashe kuma haka abu ya faru. Hope dai ba su miki komai ba. Ita dai kanta a ƙasa ta kasa cewa komai. Ki min magana ko na ji daɗi. Wallahi jiya kasa bacci ne, tunaninki ya rinjayi zuciyata. Kamar ya tunanina? Hannunta ya riƙe ya ce, kalli cikin idona Aisha, za ki ga so da ƙauna a ciki. Na cancanci kuma ki bani, don Allah ki yi haƙuri. Ɗaga idonta da za ta yi ta ga alamun hawaye, zuciyarta ce ta karaya. I'm sorry uncle. Ta miƙe idanuwanta cike da hawaye za ta fita kenan. Haruna ya riƙo ta. Jiyowar da za ta yi ta faɗa jikin shi. Kamar yaya tunanina? Hannunta ya riƙe ya kalle cikin idonta. Aisha, za ki ga so da ƙauna a ciki. Gaba ɗaya ba ni da wani abu da zan baki da ya wuce haka, kuma ke ce farin cikina. Jiwar da za ta yi suka haɗa jiki kusan mintuna su uku suna kallon juna. A cikin zuciyarta ta ji daɗi da ma su kasance tare. A hankali ta ture shi ta ce, lafiya ka riƙe ni? Murmushi ya ce, ba komai, na ga za ki wuce ta gabana ba gaisuwa. I'm sorry ban ganka ba, daman na san tambaye ka. Murmushi ya yi har sai da wushiriyarsa ta fito ya ce, Allah ya sa ban yi ba laifi ne ba. Gira ta ɗaga ta ce, ina Amira, yaushe za a kai kuɗi ne? Jiya kamar ta zuba masa ruwan zafi a jikinsa can ya ce, so kike yi na aure ne? Ta ce, eh uncle, ka fa girma mun ya kamata mu fara ganin baby suna yawo. Kar ki damu, lokaci ne za ki gani. Za dai mu gani. Bari na fita, na yi baƙo a waje. Wane ne? Tana cikin tafiya tana magana ta ce, wanda tana cikin tafiya ta bashi amsa da cewa wanda zan aura. Juyar da kansa da zai yi ya ga Hamza ya fito daga ɗakinta. Tiris yayi. Hamza cikin fara'a ya ce, babban yaya, ashe kana tsaye a nan? Eh ina tsaye, yanzu na shigo ɗaukar wasu files. Ni ma na zo wajen mutuniyata, ka santa da rigima. Ya ce, a gaskiya. Farida da Firdausu ne suka sako sanye da after dress, sun yi kyau sosai. Haruna ya ce, ‘yar ƙanwata irin wannan kyau haka? Firdausi cikin rausayar da ido ta ce, ai siyan kwalliyan za ka yi. Hamza ya ce, to na siya. Hamza ya ce, to na siyi ta Farida 1000. Farida ta yi dariya ta ce, ko nawa ka siya ba matsala, dama matsala za mu je unguwa za mu je. Tunda ga ku sai ku kai mu. Firdausi ta ce, tunda ya Haruna na nan shi zai kai ni. Hamza ya matsa fuska.
To ai dama ban ce zan kai ki ba. Haka suka fita suna dariya. Mamaki ne ya cika Kande ga ta tsaye gaban Uncle Isiyaku, amma ba ta fahimtar komai. Tiris Hamza ya yi yayin da ya ga Kande ta juya baya, sai magana take da Isiyaku. Kande, ko na je mu gaisa ne? Ta ce a'a, ba sai ka je ba. Mota suka ja sannan suka fita. Murna wajen Firdausu kan ba a cewa komai. Ya Haruna, ina da tambaya. Ya ce tambayar ki, kar ki damu. Please, kana da budurwa? Kallonta yana driving ya ce so yake ki sani? Ta ce eh, ina so, ina da ita. Ya saka dariya. Baki ta turo, au ba ma ɗaya ba, gaskiya ban yarda ba. Haruna ya ce ki kwantar da hankalinki baby, ban da budurwa yanzu, amma kar ka ce komai, hakan ma da ka faɗa min yayi. Hamza ne ya daki sitiyarin motar ya ce eh, na faɗa soyayya shi ma. Farida da ta ji wani daɗi ya cikin ranta ta bayar da ita yake. Hamza da ke ta faman kallonta ya ga tana annashuwa. Wajen ƙarfe 1:30 Kande ta yi sallah ta saka kayan Islamiyya ta je domin ta yi wa Hajiya sallama. Na za ki je uwar gantali? Ni dai Allah ya sa ba bin maza kike yi ba. Kande da idon ta ya kusa cika da ƙwalla ta ce makaranta za ni momi. To ban gaya miki za ki mun tsifa ba, don rashin ɗa'a shi ne za ki tsallake ni ki fita, tsallake ni ki fita? Na manta ne amma ki yi haƙuri. Momi ce ta samu waje ta zauna a gefen gadon ta ce waya ɗauko kifiya ki tsefe min. Tana cikin yi mata tsifar wayar momi ya yi ƙara, alamun kiranta aka yi. Duba sunan ta yi ta ga aminiyar ta ce Mansura, cikin murna ta ce duniya ta kuce. Hajiya Mansura ta ce ai ina ai ko kun doke mu, ina matsiyaciyar yarinyar nan ne? Ta ce ai tana nan, gaya miki ta zama kamar 'yar gida. Wallahi in ba ku yi da gaske ba sai ta aure samarin gidan, kina ganin kishiyarki. Hajiya ce ta ce zan kira ki anjima. Ta yi mamakin abin da ƙawarta ta ce mata, gwara su yi da gaske. Momi na gama ta ce to sai ki tafi inda za ki tafi. Fitar da Kande za ta yi ta karo da su Firdausi sun dawo, sannan suka yi mata. Yau ta ce tare da murmushi da kowa ya gane zai san na yaƙe ne. Yaro ne ya ce malama Kande har kin fito, ya kamata a fara ba mu lecture. Dariya suka saka mata har Hamza, babu abin da ta tsana irin wulaƙanci, kana ganin fuskar ta kasan da ɓacin rai a ciki. Ko ba za a koyar da mu ba ne ba, banza ta yi masa ta bar gidan. Sanadiyar yau ana rana tafiya Kande take kamar kar ta taka ƙasa, da alamu dai ranar ce ta dame ta. Shan kwanar da za ta yi ta hango Uncle Isiyaku yana ta kallonta. Yau ce rana ta farko da ya taɓa yi wa Kande cikakken kallo. Sanye take da yunifom brown, duk da dai ita ba fara ba ce, wankan tarwaɗa ce, idanunta dara-dara ga kuma hanci ta daidai ita. Ita kanta bakinta yana ba ta sha'awa sanadiyar ɗan ƙarami ne. Tabarakallah Uncle yake ta faman faɗi lokacin da ta ƙaraso ta ce, kai Uncle, irin wannan kallo haka, Allah ne ka ban tsoro. Ina kallon abar alfahari na matata. A nan gaba uwar ‘ya'yana, lokacin da zan kalle ki, son raina babu mai hana ni. Cikin yatsuna fuska Kande ta ce, ni fa wannan kalaman naka ba na fahimtar inda suka dosa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.